Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Jami'an sojoji 36 aka kashe a jihar Niger, inji hedkwatar tsaro. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Hedkwatar tsaro ta yi martani kan kisan gillar da 'yan ta'adda suka yi dakarun sojoji a wani harin kwanton ɓauna. Kakakin hedkwatar tsaro, Mejo Janar Edward Buba, ya bayyana cewa dakarun sojoji 36 'yan ta'adda suka kashe a jihar Niger. Sai dai kuma Buba ya ce ana kan gudanar da bincike don gano abin da ya haifar da hatsarin jirgin sojojin a wannan rana. A ranar Alhamis 17 ga watan Agus, hedkwatar tsaro ta bayyana cewa jami'an sojoji 36 aka kashe a jihar Niger. Daraktan yaɗa labarai na hukumar tsaro, Mejo Janar Edward Buba, ya bayyana hakan ne yayin da ake bayanin adadin mutanen da aka kashe a harin kwanton ɓauna da aka kai wa sojoji a jihar ta Arewa maso gabas a ranar Litinin 14 ga watan Agus, kamar yadda Channels ta rawaito. Daily Trust ta rawaito cewa an ba da cikakken bayani kan mummunan al'amarin ne a yayin taron manema labarai da aka saba yi sau biyu a mako. Da aka tambaye shi kan ainihin abin da ya haddasa hatsarin jirgin, ya bayyana cewa ana ci gaba da bincike don gano musabbabin faruwar al'amarin, sannan ya buƙaci jama'a su yi hattara da farfagandar 'yan ta'adda, sannan su ci gaba da zama masu kishin ƙasa. Ya kuma ƙara da cewa babu ƙungiyar da za ta farmaki dakarun sojojinta kuma ta ci bilis.
Buba ya ce babu ƙungiyar da za ta farmaki dakarunmu ba tare da ta samu mummunan sakamako ba.
Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.